يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Na haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya ta Lahadi mai albarka, safiyar 29 ne ko? 29 ga watan 6, 2025. A ci gaba da karatun littafin Muwaɗɗa Imam Malik rahimahullah, babul kitabul aqdiyati, babul qada'i fi jami'ir ruhun. Babin abin da ya shafi wato jingina, ya hukuncin jingina. قال يحيى: سمعت مالكا يقول في من ارتهن متاعا فهلك المتاع. Wanda ya ba da abu, kaya ne ka ɗauka ka ba da shi jingina, to sai kayan ya salwanta a hannun wanda ka bashi jingina. Wa aqarra alladhi alayhi alhaqqu, alladhi alhaqqu shine wanda ya kawo jingina. Wanda ya kawo jingina ya tabbatar da cewa bi tasmiyatil haqqi, da ya ce wani wani na kawo ma abu kaza, shine tasmiyatul haqqi, na kawo ma abu kaza, ya ambata. Wajtama'a ala tasmiyati, sai wanda aka kawo masa ya ce eh, lallai haka ne, wannan abu da ka ambata ka kawo min shi. Wata da'a ya fi rahani, amma maganar jingina ko ba jingina ba ne shine abun da nake da ja. Ka kawo min shi kam na tabbata abu kaza yana hannu, amma sunan jingina ne ina da ja. Tayyib. Faqala rahinu, tunda abu ya riga ya halaka ne ko yanzu kayan ai tunda ya salwanta tabbatar da shi zai ba da wahala. Da akwai shi a hannu ne zai dinga fitowa da abun da yake da shi a hannu, sai wannan ya ce wannan ganawa, amma abu ya salwanta, yanzu ya za a yi maganar kima? To a kima ne suka samu saɓani. Wannan ya ce ni abun da na kawo aƙalla ya kai 100,000. Wannan ya ce kai, ina, 50,000 ne. Kaga ba su Musa, dukkan su biyu ba su yi musu kan abu ainihin abu na nan ba, amma ne kima sace tunda ya salwanta kuma sai da kima. To sai suka saɓani kan kiman abin da ya lalace. Mai ba da jingina ya ce dirhami kimansa dinari 20 ne, wanda aka bashi ya ce 10 ne. To wal haqqu alladhi lirajuli fihi 20 dinar, sai ko wanda aka bashi jingina aka tada abu na dubu na kiman 20 a hannunsa. Qala malikun yuqalu alladhi bi yadihi ranu, sai a ce wanda aka kawo masa jingina din, sifu, to kai wanda kace yana hannunka din, ka ambata mana shi kai kuma muji ya sifarsa take, ya sifarsa take. Fa iza wasafahu, idan ya sifanta shi, uhlifa alai, sai shi to rantse kan abun da ka faɗa. Ai ka tabbatar da wani abu. To ɗo dari tan accu an kam. Ta ɗo dimaro ɗo waɗa ni. To, in ya sifanta shi, sai ce to ka haɗa da rantsuwa, sai ka biya shi shi ne. Wancan ɗin yanzu sai dai rungumi kaddara, ko nasa bai kai abin da ya samu bai kai haka ba, tunda ya sifanta ya haɗa da rantsuwa, sai a bar zance. ثم أقام تلك الصفة أهل المعرفة بها. Amma bayan ya rantse, za a nemi waɗanda su kuma sun san harkan kayan, ƙimar ta hau kan abin da ya faɗa. In sun ci haka, wancan ko nasa bai cika ba, ya rungumi kaddara. Fa in kanatil qimatu akthara mimma ruhina bihi, to idan abin da ya sifanta nan kuma aka zo aka samu ai ƙimar a yau ya ma wuce abin da aka bashi, to wani wata matsala ce sabuwa kuma yanzu. Ƙila lil murtahini, sai a cewa shi wanda ya ba da jingina, urdud ila rahini qimata haqqihi, to mayar masa canji. Ko ku gane ba? Yawwa, tun da shi yanzu nashi abin da ya mayar ya haura ai.
Tunda an gwada wa ahlul ma'rifa sun ce to ai abin da ka kawo nan yau kimarsa ya fi abin da aka baka jingina. Sai ce to nawa ne abin da ya haura ne? To kaza ne. To kai ɗauki kaza ka mayar masa. Allah sa mun gane. Ko dai abun a ruƙe rikici.
Yanzu misali in ikirarin cewa 10 ne misali, in abun mai kaya ya ce a ba da 20 ne, shi kuma wanda aka bashi ya ce 10 ne. To a 10, in kiman 10 ya haura a yanzu abin da yake cewa.
Madalla.
Shi ne magana.
Yawwa, kaga sai a mayar masa da canjinsa. Yawwa. Ni ka ana ma jingina yanzu? Kaɗan kaɗan ko? Na? Jinginan gona? Bari mu je mu ji da me zai amfana da gona. Ana yi haka. Ana amfani? A daina? To. Fa in kanat al-qimatu aqalla mimma ruhina bihi akhadha al-murtahin baqiyata haqqihi min ar-rahin. In kuma ya gaza abin da ya ba da, to doma shi ma haƙuri fa zai yi kawai ya karɓi rungumi kaddara, ya karɓi abin da ya samu a hannu. To. Fa in kanat al-qimatu bi qadri haqqihi farrahnu bima fihi. In kuma aka same shi daidai yadda ya bayar, shi kenan yana nan inda aka ajiye shi da rahan jingina ka ba da ma daidai abin da ka za mayar ma ba. To. Qala ya wa sami'tu Malikan, na ji Imam Malik yana cewa al'amru indana fi rajulaini yakhtalifani, yadda lamari ya kasance gunmu nan Madina, gun mutum biyu da suka samu saɓani fi rahani akan jingina, yartahanuhu ahaduhuma, da ɗayan su zai kai jingina ya bawa sahibinsa, fa yaqulu rahinu, sai shi mai ba da jingina ya ce arhantukahu bi ashri dananira, na ma jingina nan da na kawo shi kimansa dinari 10. Wa yaqulu murtahinu, wanda ya karɓa sai ya ce irtahantu, ne ko na karɓe shi minka bi 20 dinaran ne. To warrahnu zahirun bi yadil murtahin, ga kuma abun a hannu ko kuma zahirinsa a hannun wanda shi ya karɓa. Qala Maliku ya ce yuhallafu al murtahin, shi wanda ya karɓan za sa shi rantse. In an sa shi ya rantse, hatta yuhida bi qimatir rahini, ko sai har sai ya kawo dukkan abun da aka bashi, za a sa shi ya rantse akan ga abun da ya karɓa. Idan ya gaza rantsewa sai ya ce to ka kawo shi yadda aka kawo da. In ya rantse to ko ya tauye sai dai haƙura. Mun gane wannan magana? Sai. Fa in kana zalika la ziyadata fihi, in babu rangwame, babu ƙari, ba rage, amma hulifa akan abun da aka rantsar da shi, anna lahu fihi akhdhul murtahini bi haqqihi wa kana aula bitabdi'ati bil yamini liqabdihi ar-rahana wa hiyazatihi iyyahu. Idan aka same shi ya tauye, to abin da yasa aka ce shi wanda ke jingina ke hannunsa ya fara rantsewa, abin da yasa aka bashi rantsuwa farko, saboda kaya a hannunsa yanzu yake, ai ya fita hannun mai shi ya dawo hannunsa, shi yasa shari'a ta bashi sai fara da rantsuwa, don saboda ya tabbatar da abin da yake hannunsa, saboda yana hannunsa ne, yana cikin hauzinsa. Illa an yasha'a rabbur rahni, sai dai shi mai ba da jingina in ya ga dama an yubiyahu haqqahu alladhi hulifa alaihi, ya bashi gwargwadon abun da aka rantsar da shi kansa, wa ya'khudha rahanahu, ya ɗauki jinginarsa. Qala ya ce wa in kana ar-rahnu aqalla min 20 allati samma, in kuma ya in an zo an samu ya ce 20 ne, amma an zo an samu kiman ya gaza haka, to ulifal murtahinu, shi wanda ya karɓa din a sa shi ya rantsa akan 20 wanda shi ya ambata. Summa yuqalu, sai a ce ma lirahini imma an tuqiyahu alladhi hulifa halafa alaihi, ko kamar masa abin da ya rantsa kansa, wa ta'khudha rahanaka, ka karɓi abin da ka kawo jingina, wa imma an talifa, ko kai din ka rantse, ala alladhi qulta, akan abin da ka faɗa, annaka rahantahu bihi, akan cewa ka bashi kama haka. An kaga dama ba wanda za a duk su rantse sai in ɗaya ya gaza. Ba hali mutum biyu su rantse kan abu ai. In sun rantse kan waye za ba gaskiya? Dama rantsuwan ita za ta kasance gurbin ai wurin tsoro ne. Kar ka ɗauka na wallahi tallahi kawai za ce mai ne rantsuwar. Ai ba ta da sauƙi da za a ba mutum biyu duka. Ai ɗayan in ya kuskure ya yi ta ko akan ƙarya ne, haka za a bari sai je su ce daga baya. To. Na'am? Duka me? Duka gidan da kamar ya ba zai yi ba. Da haka yana da gaskiya cikin su. Tun da dai hanyar daji jinginan ko?
Ya za a yi duka su bi akan cewa ba ba da jinginan ba ne? Ku bari, ku bar rantsuwa. Duk wanda ya bar rantsuwa sai dai ya bar haƙƙinsa ai. Ya yafi haƙƙinsa ne, shine zance. Kamar wanda muka karanta da Jabir bin Abdullahi da ya ce a in za a rantsa dai a rantsa a nan gun a gama duk abin da za a yi a nan, amma shiga can cikin mimbarin Annabi ai ba wasa ba ne abu. Wanda ni na yafi abu nawa kan na je na rantsa. Ya ce in na je na rantsa yau akan gaskiya ta, wurin ya zama wurin wasa kuma. Wani akan ƙarya ma gobe zai jara'a, zai kasa da rantsuwa a wurin. Kuma duk abin da ya same shi ya ce kai zai iya yiwa ma in je in rantse akan gaskiya ta, gobe gobe nan zazzaɓi ya kama ya ce ba jiya ya rantse a mimbarin Annabi. Ya sa ya ce ba zai rantse ba. Abin da ya samu sai karɓa. Na'am. قال الإمام مالك فإن هلك الرهن وتناكر الحق. To jingina an kawo ta lalace ko, amma sun samu saɓani kuma akan haƙƙin na waye ne. Fa qala allazi alhaqu, mai kaya shine allazi lahu alhaqu, sai ya ce masa kanat li fihi 20 dinara. Mai Malik rahimahullah ya maimaita magana kusan ta bayan nan ba abun da ya raba ta da wannan. Wataƙila har nan shi ko dai wajen madaba ne, domin kabo da kobo ne magana za ku ji to ɗaya ne. قال الذي عنده الحق 20 دينارا وقال الذي عليه الحق، عليه الحق shine wanda aka bashi. Lam yakun laka fihi illa ashar, ba wajen zancen da ba ne. Lam yakun laka fihi illa asharatu dananira. Wa qala alladhi lahu alhaqu qimatu rahni asharatu dananir. Ce abin da na kawo kimarsa dirhami dinari 10. Wa qala alladhi alayhi alhaqu qimatu 20 dinar. Wanda ake bin sa ya ce 20 ne, wato akasi ne. Da mai wanda aka bashi jingina ya faɗi sama da abun da aka kawo. Wancan kuma wanda aka bashi jingina ya kawo sai ya faɗi sama da abun da yake hannu. Yanzu wanda aka bashi jinginan ne ya ce a'a kai manta kai abun da kawo dinari 20 ne. Da kuma ya ce 20 ne, wancan ya ce 10 ne. Kun tuna ne? Na farko, matsalar farko, wanda ya kawo jinginan ne ya faɗi abu sama da abun da yake hannu wanda aka bashi. Na biyu kuma wanda yake an bashi jinginan ne sai ya ambata sama da abun da aka kawo. To duka rantsuwa ce za ta shiga. Idan rantsuwa ta shiga, shi wanda ya kawo abu ya ce 10 ya kawo, wanda aka bashi ya ce 20 ne. Kun ji? To shi za a sa shi ya sifanta shi ya rantse. In ya rantse sai a mayar wancan 10. Wannan goman tunda ya rantse da ya tabbata cewa shi fa abin da yake hannun shi kimansa ya kai 20. Wannan kuma ya ce kimar abin da yake ya bayar 10 ne. Kaga nan kam ana neman masu gaskiya ne. Gaskiya ce huha za ta bayyana nan gu. Ka san wani fa ko yanzu fa akan haƙƙin wani fa ba zai yadda ya ci haƙƙin wani ba. Na'am, kar mu ga abun kamar ya zama jiki. Yanzu haka wani akan haƙƙin wani sai duk abin da za a yi sai dai ba zai ci ba. Ko da ko abin da aka kawo masa, misali yanzu an kawo min miliyan 10. Sai mai kuɗin ya zo ya ce ai miliyan 8 ne. Ya ce a tata miliyan 10 ne. Madadin ma ni na ci riban miliyan 2. Ah, kai kace miliyan 8 ne? Miliyan 8 ne. To shi kenan. Ni ko raran ɗaya miliyan 10 ne. Na'am. Ka manta ne. Miliyan 10 ka kawo. Ko kuma ƙiman abin da ka kawo nan na miliyan 10 ne. Na rantse da Allah haka ne. Ka rantse da Allah haka ne. To yanzu ya kenan? Ya ce a kai da kake da takwas, ɗauki takwas, amma na tabbata abin nan ne 10 ne. Shi ma wancan din in mai tsoron Allah ne, in ya ji yaƙini a cikin ransa takwas, ai ba zai rantsa ya kan 10 ba ne kuma. Allahu akbar. Wannan sai dai zamanin da ko? Eh, yanzu ma. Zaka tunda kai aka an kawo yanzu ma. Wannan dai misalin da muke bayarwa wanda yake cikin Ibn Majah na wasu mutane guda biyu da suka yi jayayya kan sai da gona aka tada zinare ciki. Kun tuna? Ai kowa ƙi yayi. Yace ba nasa ba ne. To akwai gaskiya kenan lokacin. To mu je. Kamar lokacin da aka kawo zakka a zamanin Umar bin Abdul Aziz a Madina, sai a ɗauko kuɗi a kawo ma. Sai ka ce a kai, ai ni ba na cin zakka. Asali wani abu har shekarun bayan nan a nan Sudan ma ana sa mutane layi ne, layin karɓan zakka. To kaskanci ne ga mutanen da suke masu mutunci. To wani ba da shi ma irin masu zuciyar nan, irin masu son iman kansu nan, to ba za su shiga cikin layin ba. Layin ba da zakka ba za su shiga ba. Ba da shi amma ba zai ji ba. Yin sa layin nan nuna wato kaskanci ne, buƙata ne.
Mu kuma yanzu fa, ka ga mutane inda ake bada sabil mana, ko biliyoniya ne a garin su zai karba. Kuma ya manta wannan ya fitar dukiyarsa shi don ya ciyar da mutane ya ci ribar lada. Na kila ma ya fi shi wallahi zai yiwu, amma za ka gan shi a layin sabil suna cin bulus, kudinsa kuma suna nan. Ko kwanan nan akwai wanda ya mai labari a Ramadana da ta wuce nan, wasu masu kuɗin gaske suka je da iyalansu. To cikinsu suna tare da wani wanda yake da zuciya, wanda yake da mene? Zuciya. Shi dai je ta da dama group ne, sai ya je fitar da iyalansa, ya je kama musu hotel kusa da harami. Wancan kuma suna can bayan Billarin har wajen Albek. To kuma na irin wannan gurin kan ka samu ejen naka ya zai baka ɗaki ma aiki ne. Aka yi ta maganganu, aka yi ta gunaguni, sai matayen wa'annan masu kuɗin suna tsina mazajen su albarka. Ina amfanin arziki wani? Duk abin da ya tara a duniyar nan, mu zo har nan gun ga wannan ya ɗauki iyalansa ya kai su wuri mai mutunci mai kima, alhali kuma wannan din sun fi shi kuɗi. Sun sani shi ne suke ta istabara alladhina tubi'u min alladhina tabaru. To zuciya ce. Kuma maganin arziki shine wannan abu, biyan buƙata kawai shi kenan. In ban da shi, Allah dama bai sanya kuɗi don wani abu in ban da biyan buƙata. Ka biya buƙata na yau da gobe, shi kan kamun a zara ran kawai shi kenan magana ya ƙare. Ana zara ran ya zama wani zance ne daban. To, mu je. وقال الذي عليه الحق قيمته 20 دينار وقيل للذي له الحق صفه. To kai da kake da lillazi lahu alhaqu, wanda ka kawo, to ka sifanta shi. Fa iza wasafa ulifa ala sifati, sai ce to rantse kan abun da kawo. Thumma qama tilka sifata, sai a bashi wannan a nuna wa masana harkar biya. Fa in kana qimatu rani akthara mimma idda'a, idan ya wuce abun da ya da'awa fihi almurtahinu ulifa ala madda'a, sai a bashi rantsuwa kan abun da yake da'awa. Summa yu'ta arrahin ma fadala, sai shi wanda ya bada abun nan jinginar a mayar masa da sauran abun da ya kimar abun da ya ɗoru a mayar masa. Wa in kana qimatuhu aqalla mimma yadda'i fihi almurtahinu ulifa ala alladhi za'ama annahu lahu fihi thumma qasahu bima balagha, sannan sai a zo a yi lissafin sa akan abun da jinginar ta kai, matsayin da ta kai. Summa ulifa alladhi alayhi alhaqu, sai shi wanda ya kawo kaya a ce to ka zo ka rantse akan ƙarin da ka kai da'awar sannan allazi baqiya lil mudda'a alayhi, wanda ya rige hannun wanda aka kawo masa jingina. Ba da mablaghi thamanin rahani, bayan kai ka iya karɓan naka, naka ya zo ya cika, ga kuma wani ragowa, to ka rantse, shi wanda ya kawo ya rantse, in ya rantse fa za a bar masa ne. Wa zalika anna allazi bi yadi rahani sara mudda'iyan ala arrahini, saboda haka abin da ya sa haka, saboda shi wanda ya bada aka bashi jingina ya zama mai da'awar wato abin da aka bashi ya fi abin da aka karɓa. Fa in halafa badala anhu baqiyatu, in ya rantse kuma to sauran ba za a bashi ba. Shi wanda aka kawo kaya in ya rantse ga abin da shi ne muka fara fada, shi wanda aka bashi kaya in ya rantse kimar abin da aka kawo masa ya fi abin da wanda ya kawo, a bashi abin da yake da shi, sauran kuma a bar masa. Bimadda fawqa qimatir rahini, qimatar rahani, in yayi da'awar sama da abun da aka bashi, fa inna kala, in ya gaza, wato ya ƙi rantsuwa, to lazimahu ma baqiya min haqqil murtahini ba da qimatir rahini, ba da qimatir rahani, abun da ya da'awarsa dole ya zama kansa, sai ya mai da shi in shi din ya gaza, in shi wanda ya kawo jinginar ya gaza rantsewa kan abun da ya kawo, wancan kuma ya ce abun da ya kawo ya fi haka, to sai ya kawo masa canji shi kuma. Babul qada'i, to mun wuce wannan babin. Asali babin da kun ji ba shi da daɗi ka asali. Babul qada'i fi kira'i dabbati wa ta'addi biha, to wannan ya fi dama dama. Babin wato hukuncin wanda ya karɓi hayan dabba ya je ta'addanci akan dabba. Haka zalika wanda ya karɓi mota, wanda ya karɓi mashin da dabba duk ɗaya ne, domin duk abun hawa ne na biyan buƙata. Misali, na karɓi motar ka, ina so in je Ngurore, kawai da na je sai na wuce Numan. Haya na ɗauki shakan motanka ta kai ni Numan, amma zuwa kawai. Kun ji? To ɗaya hanyar kenan, wato kaman one way da return. To idan one way ne magana daban ce, in return ne da magana daban ce. To muna zuwa Numan, dama kuma Ngurore aka ce zan je.
Sai muka je Numan, sai mota ta bashi. To ya za a yi? A kai da ka karɓi hayanta zuwa Ngurore, wa ya ce ka wuce Numan? Ba kai ta'addanci ba? Yau wato shine aka yi hukunce hukunce wannan da ake so a karanta. Ya za a yi da irin wannan in ya faru? Shine abin da mu karanta yanzu. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر عندنا في الرجل يستكري, wanda zai karɓi haya, addabata, dabba, ilal makanil musamma, zuwa wuri wanda aka sa mai suna, summa ya ta'adda zalika, sai ya je ya wuce al makana, wannan wurin, wa ya taqaddamu, yayi gaba, inna rabbad dabbati yukhayyaru. To mai mata, mai mota ko mashin ko dabban nan yana da zabi. Zabi me zaka bashi? Fa ina habba an ya'khudha kira'ahu, kira'a dabbati ila al-makan alladhi tu'diya biha ilayhi, u'diya zalika. In ya ce shikenan yanzu kawai ayi lissafi daga Shata, daga Ngurore zuwa Numan kuma nawa ne, kaga sai ya cika masa. To wannan zabi ɗaya da yake da shi. To wa yaqbida dabbatahu, ya karɓi dabbarsa, wala hul kira'ul awwal, nan Ngurore kuma yana nan. An dama ai baki Ngurore zai je ba, ya biya na Ngurore, ya karɓi na Numan kuma. Dama motar haya ce, ba shi ya samu yadda yake so ba. Wancan kuma sai a ƙara masa kuɗi. To wa in ahabba, na biyun kenan, wa in ahabba rabbu dabbati falahu qimatu dabbati min al-makan alladhi tu'addiya bihi, tu'addiya minhu al-mustakri. Yana da dama kuma ya ce to tun da haka ne yanzu kawai sai dai ka biya ni abun hawa na, ka karɓi kimar abun hawa. Yana da nan ce to shikenan, tun da haka ne ni mota ta zama taka, kawai sai dai ka biya. In bai da kuɗin fa, in da yana da kuɗin ne zai hana ya sai nasa ya tafi, ko dai mai ne ya tsada, gwanda ya ɗauki Shata. Mafhum? Amma nan fa suna magana ne in motan abun ya lalace ne. Ku gane, kar ku zaci kaga wata kila hankalin mutum ya tafi kan na mai gashi na abu da lafiyar shi kalau kuma ni in saya. A'a, ka je ka kashe shi ne ai. Da ka je ka ɓata shi, to ka biya kimar, aiki ya same ka. Da kuma fa ka tsaya a Nguroren ta mutu a wurin ba, ba abun da za a ce ma. Wannan yanzu punishment ne na ta'addanci, penalty ne. Wannan keta da alfarman da kuka yi ka wuce nan ta je ta lalace, sai a ce to wataƙila ka je ka taka motan ne sama da yadda zaka ai ta ƙarerai don a samu a fitar masa da haƙƙinsa. Inda matsalar take faruwa kawai in ta lalace, in ba ta lalace ba shine hukuncin farko, ya karɓi na Numan, ya karɓi na Ngurore. In ta lalace kuma a Numan, to yanzu fa biya zai. Dan shi wannan ba zai je ya ɗauko motar sai kai gareji ba. A ba zai ba, sai dai in ka za ka gyara, ka gyara mota ka dawo da ita kamar ma ba a yi ba. So sai ka biya kuɗin ta'addanci. Eh mana, to mu je. Eh, mai mota ne zai gyara, ni kuɗin haya kawai zai mayar masa. Muna tare ko? To المكان الذي تعدى منه مستكري وله الكراء الأول, to hayansa na farko ne. Wa in kana istakra dabbata bada'atan, idan kuma ya karɓi hayar dabbar tun farko, fa in kana istakraha zahiban, wato kaga wannan shine one way kenan. Wancan na bada'atan shine one way, na return kuma zahiban wa raji'an. Wannan zancen duka in an yi maganan ya karɓi one way ne, hanya ɗaya zuwa kawai. To in na maganan zuwa da dawowa kuma wata magana sabuwa. In zahiban wa raji'an ne, summa ta'adda hina balagal balada, sai dai ta'addanci sadda isa garin da ya karɓi hayansa. Fa inna ma shine al balad alladhi istakra ilayhi, fa inna ma li rabbi dabbati nisfal kira'i al awwali ne. Yanzu za a ƙara masa rabi akan misali, ba ya san Ngurore ya wuce ba, Ngurore da Numan kusan rabi da rabi ne, sai a bashi na Numan kuma yana da rabi, ga kuma wannan na farkon yana nan zaune. Tunda ai kuɗin, tunda ya lalace da ya je Numan zuwa da dawowa ne, sai mota ta lalace ko mashin ɗin ko dabbar ta samu ta yi rashin lafiya, wa zai dawo da shi? Shi wanda ya karɓi hayan, wa zai dawo da shi? Ai dama na da wannan, da dabbar na da lafiya ita za ta dawo da shi. To ta je ta samu matsala, da ta zai dawo? To zai mayar wa mai dabba iyakan kuɗin ta'addancin da ya yi ne. Kuɗi tun da dama tu abin return ne. To yanzu kuɗin dawowa shi mai kaya ba za a mayar masa da hada kuɗin dawowa ba. Ai kuɗin tafiya da dawowa aka yi ko?
To, in yana can, in ya riga ya biya, ya je mota ta ɓaci a can. Kun gane? Mota ta ɓaci, to yanzu in ya dawo ya karɓi canjin sa ne. Eh mana? Eh, ai ba zai dama na dawowa ne, ya dawo ne? Ba biya yayi ya dawo ba? To tunda biya ya dawo, kuɗin dawowan ai zai karɓa gun wannan ne. Eh mana. Shi kuma zai biya kuɗin ta'addanci musu a Numan. Allah sa kun gane magana. Kowa ba bashi ba. Kar ya zama na yanzu tunda ni na yi ta'addanci za a cuce ni sau biyu. A karɓi na Ngurore zuwa Numan. A kuma karɓi na dawowa daga Ngurore zuwa Yola. Kaga yayi yawa ai. Iyakan abin da za a masa, to shikenan, yanzu ya yi ta'addanci ya kai dabbar ka inda ba ku magana ba. Amma dai ta bashi. Saboda haka yanzu a baka kuɗin hayan zuwa inda ya ƙara ne. Na dawowa, in dama bai na zuwa kawai ya biya sai an dawo ne, to daga sai hikima da zai dawo da kuɗi, canjin da zai dawo. Kai kuma ka je ka nemi makaniki a can ya ma gyara. Kun ji? In kuma ya riga ya biya hanya two way din gaba ɗaya, return din, to in ya dawo za a mayar mai da canji. Canjin sa na dawowa. La darara wala, ban gane bayan ya gyara motar. A ai da kuɗin da ya ta'addanci daga Ngurore zuwa can za ka yi gyaran kai. Ko ba gane ba? To, wa zalika anna al-kira'a nisfahu fil bada'i ne. Shi yasa ai kuɗin hayan rabi na zuwa, rabi na dawowa ne. To ya zai ci na dawowa alhali bai dawo da shi ba? Zai yiwu? Yawwa. Bada'a nan suna suke ba kamar yare yau ba ne Larabci. Zahab wal iyabu suke cewa yau. Wannan kuma ya zama bada'u war raja'u. Wa nisfuhu fil raj'ati, na dawowa kuma rabi. Fata'addal muta'addi, sai shi wanda ya keta alfarma ya ta'addanci fi dabbati. Wa lam yajib alaihi illa nisfu kira'il awwali. To rabin hayan farko ne zai biya. Walau anna dabbata halakat, to wannan maganan bashi, amma mutuwa gaba ɗaya fa. In dabbar ta mutu ne, hina balaga bihal balad alladhi istakra ilayhi, sadda ya isa Ngurore dan da shi ya karɓi hayan zuwa ko, to lam yakun alal mustakri damanun, ai ba zai biya ba. Ba zai biya ba. Wa lam yakun lil mustakri illa nisfa al kira'i. Shi wanda ya karɓi hayan ba zai biya da mutuwan dabba ba. Shi wanda ya ba da haya rabin kuɗi kawai gare shi, saboda kuɗin dawowa fa. Amma yanzu kam anya za a yi haka kuwa? Za a ce biya su duka don saboda samu na gyara. To motar ba za ta bashi a hannunka ba ne? To kawai yanzu tunda bai ta'addanci ba, ai ba abin da aka ɗora masa kuma. Wancan ma abin da ya sa penalty ta'addanci ne aka ɗora masa wancan. Yanzu bai ta'addanci ba, ta zo ta lalace, ko kai ne kuma za ta lalace. Na? Zai zo, ina ji zai zo. In shi ya yi tuƙi ganganci zai zo. Za a, wa ya gan shi to? A nemo Road Safety da VIO su ga ta ina ta kwanta, su da yake har ahlul ma'rifati ne. Su ne ahlul ma'rifati. Su za su gane ai. In ma ta'addancin da aka yi akwai ganganci, za su gane. In ma na Allah ne, suna ganewa. To in ta Allah ce sai su haƙura duka. In kuma na ganganci a sa shi biya ƙima. Don saboda la darara wala dirara. Kar a bar wani ya cuci wani. Qala wa ala dhalika amru ahli ta'adda wal khilaf lima akhadhu ad-dabbata alayhi. Yace wannan fa tsarin nan haka muke a nan Madina. Duk wanda ya ta'addanci ga irin hukuncin da ake masa. Wal khilaf lima akhadhu ad-dabbata alayhi. Inda aka samu saɓani akan abun da aka ɗauki dabba kansa. Qala kadhalika aidan, to ga wata matsala ita ma. Man akhadha malan qiradan, Maliku zai qiyasi da wannan. Wanda ya karɓi kuɗi zai kasuwanci. Ya mai da wuri Kitabul Buyu kutuna. Wanda ya karɓi kuɗi zai kasuwa, to wane ya kawo miliyan 100, zan akwai harkar da na samu za a yi, to shikenan ga miliyan 100. Sai ya sa sharadi. To kar ka sayi mai ka hau teku da shi. Kar ka shiga Kamaru da shi. Ya ma sharadi, ya ma sharadi. Sai ka je ka keta alfarma. To daidai ke da wancan na dabba. In ya halaka, to biya ne direct. Amma da ka masa yadda ya faɗa, za ka iya cewa ƙaddara ce. Amma yanzu kana da baki da za ka zo ka ce wallahi na sai mai ne, sai muka hau jirgi a nan ma, a mana, a Wuro Bokki, sai lalace. Wuro Bokki, wuro ne? Da ya muka yi da kai? Ban ce kar ka sai mai ba, to ka biya ni kuɗi na. Na yana da nan dama. Amma da yarjejeniyar har da sayan mai, A tafi hanyar Kamaru da shi. Don ya bashi mota ta bashi a wurin ko custom sun karɓa, shi ma zai jure ne kawai ya rungumi kaddara. Ta'addanci yake sa a biya. Ko? Tayyib. Ya karɓi malan qiradan min sahibihi fa qala lahu rabbul mali la tashtari fi hayawanan, bana son ka sai dabbobi, bana son ka sai kaya irin kaza da kaza da kaza, lisilai yusammiha, ya kama wasu kasuwa musamman jakar kai wannan kayan nan. Wayan hahu anha, ya hana shi shi kar yayi. Wa yakrahu an yada malahu fiha, don ya ƙi sa dukiyansa a wannan hanya. Fa yashtari alladhi akhadha al-mala alladhi nuhiya anhu, shi kuma wanda aka bashi kuɗin da aka hana shi duk abin da aka hana sai je yi shi. Yuridu bi zalika an yadmana al-mala, ko yana nufin in ma ta in ta kyau nasa ne, in ta lalace ƙarshen a ce kawai ya biya, to zai biya, in ma ta kama zai biya. Kun ji? To wato in ya sha kuma nasa da shi kare ko in ya sha ba zai zo ai ya ciwa mai gidansa ya hau boda ba ko? To zai je ya yi tsari ne kawai irin yadda ransa yake so, ko ya raba ribar kashi biyu ko uku, sai je ga abin da aka samu, ya zai ce? Akwai yadda zai ce ne? Kaga sai a raba wancan biyu, kaso biyu kuma ya je su gefe guda. Zai ce in ma ta kama ƙarshen ta ashe biya ne zan biya. To shi yasa za a masa maganin musumata, maganin mujulata sai musumata. Kun san nan kan da larabci ne ya banga naki majulata sai musumata ko yadda ya bi haka za a masa. To shi ma dai din mai kuɗin yana da zabi ne. Yuridu bi zalika an yadmana al-mala wa yadhhaba bi ribhi sahibi. Kun gani yana so ya ci riban mai kuɗin ne. Fa in sana zalika rabbul mali bil khiyar, shi ma mai dukiyar yana da zabi. Kun ji? Shari'a tana da wayo, ta fi ku wayo. Duk dabaran ka shari'a tana gaba da kai ne. To yanzu gashi kayi ko? To madalla, kar ka zashi kai kaɗai zaka cinye kayan. Ko da ko ka bi hanyar da ba so ba an tsira ba? To ka kuɗi. Na'am. Kuna tare da mu jama'a? Fa ina habba falahu wa ina habba an yadkhula ma'ahu fi sil'ati ala ma sharada bainahuma fi rihi fa'ala. Shi ne kuɗin tun da yanzu wannan ya mai wayo, ya ji ya sai kayakin da ya hana shi don kwasan ƙazamar riba, sai ya samu labari, sai shi masa do, sai ce to ya karkan kasuwa ce alhamdulillah ala mun dan kalita da muka saya ma mu ta Enugu muka yi. To na ji nawa aka samu? Bai wuce miliyan 2 aka samu ba, alhali an samu miliyan 10. Sai ce masa to na ji labari wane ya gaya min kun haɗu da shi a wuri kaza, wane ya gaya min ga CC camera ya gaya min an yi kaza an yi kaza. Ya zai yi? Dole. To karka ce tun da ai ka ce da kan na saya, da na saya na samu kazamar riba, yanzu kake so dole sai kun raba yadda bisa sharadin ku. Kar ka zaci don ya hana ka kashi riba ba ciki, yana da zaɓi ya ce tsalle ya tsalle ya faɗi cikin naka ya ci tare kuma ya karɓi kuɗinsa. In asara ka je kuma ka biya saboda keta alfarman sharadi. Ba an saba sharadi ba? Yawwa. Bai ai ba maganan bashi ake, wani maganan kiradi ne. Bashi kuma daban ne, da bashi ka ai ko ya samu biya zai yi, ko ya faɗi biya zai yi. To fa in habba falahu rasu malihi daminan ala allazi akhadha al-mala wa ta'adda. In ya ga dama ko ya ce to ni ba hannuna cikin wancan harka, ba ni kuɗi na. Wancan ya ce oho, koya ha ya samu miliyan 10 kafa ɗaya bai samu jari ba, sai ya ce oho. Wa qala Malik rahimahullah aidan ar-rajulu yubda'u ma'ahu ar-rajulu bibda'a, wani ya kawo ma kaya ya ajiye, wato kaya ne dila, fa ya amura sahibul mali ay yashtari lahu silatan bismiya, sai ce to ka je ka saya mini kuɗin kayan can da yake hannunka, ka saya min wani abu. Fa yukhalifu, sai ya saba, fa yashtari bi bid'atihi ghayra ma amarahu bi, sai ya ƙi, sai ya je sai wani abu daban. Wane ya ga kaya, ga kaya na sto, ka je ka sai da shi, in ka sai da shi to ka je ka saya mana shinkafa daga Port Harcourt. Shi kuma da ya sayar sai da kaya, sai bai sai kayan Port Harcourt din ba, sai yana ko na Kamaru. Kaga an saba. To menene hukunci? Wata adda zalika, sai ya yi ta'addanci, fa inna sahiba bid'ati alaihi bil khiyar, shi ma yana zabi ya shiga cikin wancan rintsin ya karɓi haƙƙinsa.
Wa in habba an yakhudha ma ishtara bihi akhazahu, ko kuma ya ga dama ya karɓi dukiyarsa. Fa in habba an yakuna al-mubda'u ma'ahu daminan li rasi mali falahu dhalika. Yace ka biya ni, kaji ka biya ni haƙƙi, mayar ni da kuɗi na kawai, ni bana cikin wancan. Hasanul Basri rahmatullahi alaihi wata rana yana da yaron gida, to yana harkan albasa irin wanda aka kawo daga Gaidam ɗin nan. To yaron gidansa ya je sari suke so su kawo garin nan, da ya je sai ya samu a Gaidam din mata yanki, ya siya akwai ragowar na wasu, ya siya kawai kaya ya yanke kwata kwata babu a kasuwa. To a nan za a yi harka kenan. Sai dillalai suka zo suka same suka ce masa, wane, to Allah ya tafa garin Kano muna da labari duk eriyoyin nan yanzu kaya iya yanke gun nan, akalla kan kaya shigo nan zai kai sati ɗaya, saboda hanyar zuwan kayan yana da wahala. To kaya yanke nan kowane wayewan gari kayan nan ƙara kuɗi yake yi, kar kai garaje sai da kayan nan da wuri. Sai ce to sanda aka ji bai fi kwana ɗaya kaya zo ba sai aka sallama shi, aka ci ƙazamar riba, aka ci ƙazamar riba. Shi da ta tsaban riban da ya gani ma bai saro kayan ba haka ya koma Basra. Sai ta me ake nema dama, an ci kasuwa mala, an ci season an gama, me kuma sai an saro wani kaya sabo. Da ya dawo Hassanul Basri ya tambaye shi ina kaya, ya ce ha ba a sai ai mai gida baka san harkan da muka yi ba. Sai kawo jibga mai kuɗi kawai gaban shi, ya ɗauka zai farin ciki da haka. Sai Hassan ya ce me yake faruwa? Sai ya ce ai kaji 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 kaji. Ya ce kai, sai kaji ka gallaza mutane a cikin dukiyata, to duk riban na yafi ba hannu na ciki. Ya ce Allahumma ya Allah ka sani inni abra'u ilayka bima sana'a hada, Allah ba na ciki, a je a cutar da wasu don a kawo mai, wallahi Allah ba na ci, ba hannuna, ba ni uwar kuɗin, na yadda duk satuttuka da ka zauna nan na yi asara ne, ya fi ni akan a gallaza mutane ni a kawo mu. Allahu akbar, Allahu akbar. Hakan shi ya karɓa. Shi wannan din yana ba da labari ne iya abun mamaki da ya gani tare da rayuwarsa da Hassan al-Basri. Ya ce mutumin da har haka ma ya kai, ya ce ba sa so a cuci wani don su samu, in dai za a samu ta hanyar cutar da wani to gunda a yi asara akan samu. Allahu akbar. Babul qada'i fil mustaghra minan nisa'i, mustaghrat minan nisa'i. Wannan babin shi ake ce masa fyaɗe a yau, tilasta mace wajen yin lalata da ita. To hukuncin mai shari'a ta tanada a wannan, a kama su a kai su a harbe su masu yin, ko kuma a kai shi fursuna a yi sati 2 a sallame shi, ko hukuncin kisa, akwai shari'a ta tanada masa shi ma bata bashi a baya ba. Haddathani Malik an Ibn Shihab, ai kun daɗe ma ba ku ji haddathani ba ko? Sai dai ni kam alhamdulillah da abin da ya burge ni hukunci inda aka same shi ma ba ya yake, shine matsalar kawai. Kaga ba hadisi. Haddathani Malik an Ibn Shihab anna Abdul Malik bin Marwan, Abdul Malik ne fa, Abdul Malik bin Marwan wannan shugabantar da Hajjaji suka yi ta kisan kai yadda suka son ransu a duniya. Akalla ba su kashe mutum ba, ba zai wuce 10,000 kawai suka kashe ba, musulmin Allah har da sahabbai a ciki. Na'am. A'a, ba musulmi ba ne. Musulmi ya yi wannan aikin ne? Na? Wa musulmi ne. Ni wato wani abu yana ban mamaki. Kun gane? Riga musulunci nan kawai, wai musulunci riga ne kawai? Ko dai ayyuka ne? Na? Riga ne ko aiki ne? Aiki ne, ba riga ba ne musulunci. Kawai don na sanya rigar musulunci ciki sai an ci a musulmi ne shikenan sai hankali kwanta. Ba kamar yadda su waɗanda ba musulmi suke ji ba. Sunan musulunci akwai bambanci. Ai akwai musulmi na ƙwarai, akwai musulmi banza. Ko babu? Ba mumini aka ce ba musulmi. Ko ba haka ba? Kashe rai ɗayan mumini yakan dawamar da mutum cikin jahannama ne da gangan. Haka ne jama'a? Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allah alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban mane aziman ne ko aliman ne? Aziman ne. A'adda lahu azaban aziman ne. Allah bai taɓa yin narko guda biyar akan laifi ɗaya ba sai a nan. To misali, kashe Sa'id bin Jubair da ya jagora Hajjaju ya wakilci Abdul Malik waje yi, wai Sa'id bin Jubair mumini ne ko ba mumini ba? Na? Mumini. To me musuluncin nasa ya amfane shi? Don in mun ba mu shirya cikin da'irar musulmi ba, musuluncin da muka masa kara muka bashi ciki da me zai amfane shi?
Kowa ya sani Sa'id bin Jubair ran da ya kashe shi ba irin gudun da bai sa shi ba. Ya shiga nan garin ya fita, ya shiga nan garin ya ɓuya har ya gaji. Cikin duwatsu aka je aka cafko shi aka kamo shi. Bayan haka ya masa walaƙancin duniya, ya sa kuma aka fille kansa a gabansa. Sa'idu kan a kashe shi, to Allah ina roƙonka Allah, daga ni kada Allah ka ba Hajjaji sake samun daman kashe wani. Duk abin da zai Allah ya tsaya kaina. Wato kamar shi ya fansar da jininsa ne ga sauran mutane. Kuma haka Allah ya karɓa masa, daga ran da Hajjaji ya kashe shi bai sake bacci ba. Akwai ‘yar Asma'u, ‘yar Abubakar, kafin ya kashe Abdullahi bin Zubair, akwai ƙaninsa ana ce masa Mus'ab. Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar tana zaune a haramin Makka ita da ɗanta Abdullahi bin Zubair. Ta makance zaban baƙin ciki. Da aka fille kan Mus'ab a Kufa, kun san tsaraban kan aka kawo mata? Tana zaune aka jefa mata kan ɗanta. A fille shi daga Kufa aka kawo shi Makka. Abdul Malik ne ya jagorantar da Hajjaji wannan aikin. Daga baya aka zo aka yanka Abdullahi bin Zubair yankan rago. Da aka yanka shi aka rataye kafan shi a sama, kan ya sunkuya ƙasa, jinin jikinsa kaf sanda ya fita a Makka. Aka yi wannan. Hajjaji ya ce ai ya zo ya fake da ɗakin Ka'aba ne. Allah ya hana ko zomo da barewan ɗakin Ka'aba aka ba. Haka ne? Belin tana ɗan adam wanda kuma a lokacin ma shine Amirul Mu'minin na wanki. Aka masa wannan yankan rago. Duk aikin su ne. To Allah ka tsare. To ya dai tafi, duk abin da ya je aikata yanzu shi da shi sun haɗu ko? Tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kuma mu ji ciwon abun da mu muka aikata yanzu. Komai kankantar sa in dai ran tashin kiyama ana binciken girman wancan, kai kuma naka ƙaramin da ci zaka ji. Na'am. Amma ba zai hana kuma faɗi abin da yake waki'a, abin da aka samu cikin littattafai ba. Haka ya faru. قال الإمام مالك أن عبد الملك بن مروان قضى في امرأة أصيبت مستكرهة بصداقها على ما فعل ذلك بها. In Abdul Malik ya ce duk wanda ya samu mace ya mata fyaɗe, to ya biya ta sadakinta, sannan sai a masa hukunci. Mafhum? Na don saboda kada a keta alfarman mace ba tare da wani abu ba. In ya taɓa aure sai ya ba da sadakin sai a kashe shi. Ba shi hukunci sa kisa ba. In bai taɓa aure ba ya ba da sadaki a masa bulala. قال يحيى سمعت مالكا يقول الأمر عندنا في الرجل يغتصب المرأة بكرا. Mutumin da ya cire ma mace budurci, au ko kuma kana sai batan, ko kuma ya ƙwace ta da ƙarfin tuwo tana bazawara. Innaha in kanat hurratan, idan ya ce fa alaihi sadaqu mithliha. To kun ga irin magana sadaqul mithli da take tasowa, mafi yawa sadaqul mithli muka ce keta alfarma ne, ko in abu ya al'amari ya lalace. To yanzu misali wani ya zo ya samu budurwa ya yi lalata da ita, ko bazawara ya yi lalata ita da ƙarfin tuwo, ko kai ko ba da ƙarfin tuwo ba, mu magana ƙarfin tuwo ma magana wayancan ne, lalata lalata ne kawai sunansa. Akwai hukunci kansa ko babu? Akwai. To amma sai ya ba da sadaki kuma. Wannan shine sabo abun da Malik ya kawo rahimahullah. Wa in kana amatan, idan baiwa ce, fa alaihi ma naqasa min thamaniha. To wannan kuma sai a lissafi, dama ai tsakanin baiwa da ya'yan tatta akwai bambanci tsakanin su, wato sadaqul misli rabi ne kuma za a ba da. Wal uqubatu fi dhalika ala al-muhtasib, sannan kuma shi har yanzu ba zai hana bayan ya ba da sadakin kuma a masa punishment din, uquba tana nan. Wala uqubata ala al-muktasaba, ita kan ba ta da laifin komai fi zalika kulli, domin tilasta ta kai, ba ta da laifin komai, ba ta da bulala, ba ta da wani abu da za ka karɓa gunta. Fa in kana al-muktasabatu abdan fa zalika ala sayyidihi illa an yasha an yusallimahu. Idan kuma bawa ne, to mai gidansa ne, da shi za a yi. Babul qada'i fi istihlal hayawani wa ta'ami wa ghairi. Ko lokaci yayi? To za mu tashi a qada'i fi istihlakil hayawani wa ta'ami wa ghairi zalika. Gadahu fi man irtadda anil islam, hukuncin wanda ya bar musulunci. Na'am. Na'am.
Zai iya masa izini ya ce na baka jingina amma na halatta maka.
Na?
Zai iya ce na baka jingina amma na halatta.
Mun faɗa a satin da ya wuce, muka ce jingina ba a so ta yi tsayi, kada za a ba ta ratan a yi noma. Ratan a yi noma akalla yana neman wata 3, 4, ya yi yawa. Saboda haka asali ma ana yin sa ne ba saɓanin yadda tsarin sa yake aslan. Amma dai idan mutum ya karɓi gona, jinginan gona, lokacin damuna ya zo, gona ba ta hannun wancan, ba ta hannun ka yanzu. Kun fahimta? To sai dai a zo a yi sharuɗa a tsakaninku. To ina son gona ne zan yi noma. To shikenan, yanzu kawo haya. Shi wanda ya gona ta kai hannunsa jingina. In ya kawo haya, kaga sai a ce to za a fara rage masa kuɗinsa na jingina in yana son ta. Amma haka kawai don ya ba da jingina ya bani kuɗi sai ya hau gona ta ya ta dinga noma? Eh? Allah. A'a, ai ba haka ake yi ba, ba shi da nasa ne, da su suka kafa shaidu. Na ji dai su biyu kaɗai suka yi? Kaga in su biyu kaɗai suka yi fa, shikenan dama abu ya ɓaci. Idan da shaidu ne, shaidun ne za su zo su yi gonar nan kima duk shekara nawa ne kirayinta. Idan kirayin nan ya zamana ya fa cinye kuɗin da ya karɓa na jingina na wannan shekaru, zai dinga ba da kirayin ne ana ba wancan. Wancan kuɗinsa da ya yi ya cinye kuɗinsa, ana lissafi. Duk shekara dubu kaza a ware, dama nawa ya karɓa, ba sa ƙarewa ne su? Iya shekarun da suka yi, kuɗinsa na fita. Magana ya ƙare. Daga baya wanda ya haura kuma, in ya karɓi hayan, a karɓi kuɗin a ba iyalan wancan. Ba hali kuma ya ci gaba da amfana da gona, sai ya yi taimako, wato ya fasa taimakon da ya can. Jingina taimako ne. Babu inda aka ce a yi benefiting na jingina. Babu. Son rai ne kawai na mutane. Allah ka mana gafara. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. نعم. To, insha Allah, arama yana da yara za su koma makaranta gobe. Ina buƙata a taimaka shi ya fi sa addu'a kan tafiyar tasu. Allah ya tsare musu hanya. Allah ya ba.